Ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta sha alwashin cewa kisan jagoranta ba abin da zai sauya a gwagwarmayar da take yi. Shugaban ƙungiyar na riƙo Na'im Qasim ya ce a yanzu haka karsashinsu ya ci gaba da tashi baya da aka kashe jagoran nasu. Da yake magana, wanda shine karon farko da aka ji jawabi daga wani daga cikin shugabannin ƙungiyar ta Hezbollah. A jawabin nasa na gidan talabijin ya ce a yanzu haka ƙoƙarin da suke yi shine na tinkarar kutsen sojan ƙasar Isra'ila, kuma dakarunsu suna shirye, don haka kisan jagoransu Hassan Nasrallah ba zai sauya komai ba. Kasim ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za su bi ƙa'idoji da jam'iyyarsu ke da su domin zaɓen wanda zai maye gurbin jagoransu da Isra'ila ta hallaka. Qasim ya ce a kai tsaye daga cikin jawaban da yake yi, dokokinsu su ne za su tabbatar da wa zai riƙe jagorancin ƙungiyar, amma bisa yanzu shi ke riƙe da ƙungiyar a kasancewansa dama shi ne mataimakin Hassan Nasrallah. Hukumomin Isra'ila dai sun bayyana cewa kisan da suka yi wa Hassan Nasrallah ba shi ne ƙarshe ba. Isra'ila sai ta ga bayan farmaki da ma ƙungiyoyin Hezbollah gaba ɗayansu a kudancin Lebanon. Majalisar Dokokin Gwamnati da ke gabashin Lebanon ta Libya ta amince da naɗin sabon gwamnan babban bankin ƙasar. A wani mataki da suka ɗauka wanda ake gani zai kawo ƙarshen takaddama da ake yi wanda kuma ya haddasa katse man fetur da Libya ke fitarwa. Majalisar ta amince da naɗin Naji Muhammad Isa Belkasim a matsayin sabon gwamnan babban banki. Wani zaman da majalisar dokokin ta yi a yankin Benghazi a bisa tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da a naɗa Belkasim a matsayin gwamnan babban banki, yayin da kuma za a naɗa Mari Muftan Rahil Basari a matsayin mataimakin gwamnan babban banki. Amincewar da aka yi da sabbin naɗe-naɗen dai zai iya kawo ƙarshen wannan rikici da aka daɗe ana fuskanta tsakanin gabaci da yammaci, wanda yanzu haka ƙasar da ke rabe gida biyu take ƙara fuskantar talauci sakamakon katse man da take fitarwa. Labaran nan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ba wata sassautawa da ƙasar za ta yi a ƙasar Ukraine har sai ta cimma dukkan burin da ta sa aka ƙaddamar da yaƙin baki ɗaya. Vladimir Putin yana jawabi ne a wannan Litinin yayin wani bikin murnar cika shekaru 2 da Rasha ta ayyana 'yancin wasu ɓangarorin Ukraine suka haɗe da Rasha. Har ila yau shugaban na Rasha ya ce wajibi ne a wajensu don ɗaukar matakai na kare waɗanda ke magana da harshen Rasha a gabacin Ukraine. Jawabin nasa dai sun zo ne a daidai lokacin da ƙasar Rasha ke ƙara samun nasara na kame yankuna da dama, inda aka bayyana cewa a jiya dakarun Rashan sun kama wani babban yanki da ke mahimmancin yaƙi. Yankin da ke da mahimmancin yaƙi yana gabacin Ukraine ne. A ɗaya ɓangaren kuwa yankin Kursk da Ukraine ta kutsa a ƙasar Rasha. Bayan nasarorin farko da Ukraine ta samu, a yanzu haka kusan yankin yana zama kabari ga akasari daga cikin sojojin Ukraine da suka yi kutse. Inda a baya-bayan nan hatta kafafen yada labarai na ƙasashen yammacin duniya suka ba da tabbacin cewa an katse kutsen da Ukraine take yi, yayin da kuma a gabaci ta tabbata cewa Ukraine na ƙara rasa wuraren da take iko da su. 'Yan sanda a ƙasar Italiya sun kai samame ga magoya bayan AC Milan da na Inter Milan. Lamarin da ya faru a wani gagarumin samamai da 'yan sanda suka kai a sansanonin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan ƙasar guda biyu. Hukumomin suka ce a samamen nasu da 'yan sanda suka kai a birni na biyu mafi girma sun cafke wasu daga cikin masu alaƙa da 'yan mafiya. Nan take dai a cewar 'yan sandan suka tsare mutane 13 yayin da aka yi wa gidajen wasu daga cikin fitattu na magoya bayan kulob ɗin ƙawanya. Daga cikin abin da ake tuhumar mutanen dai sun haɗa da Yin ƙumbiya-ƙumbiya wajen sayar da tikitin shiga wasanni, haka kuma sun yi dabaru wajen sayarwa masu son ajiye motocinsu kusa da filayen wasanni, yayin da kuma a ɓangaren sayar da wato tikiti aka samu suna yin ƙumbiya-ƙumbiya wajen baiwa masu son tallan wuraren wasanni. Kulob ɗin Inter Milan da AC Milan waɗanda ke cikin fitattu a duniya. Daga cikin waɗanda aka kame na magoya bayansu a cewar 'yan sandan Italiya sun kasance suna alaƙa da 'yan mafiya. Labarin annan.
To a gaida Usman Shehu Usman da ya fassara ya kuma karanto labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a je yadda ake kallon gum da bakinta da Iran ta yi dangane da kisan jagoran ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah da Isra'ila ta yi. Turkiya kuwa na faɗi tashin yaukaka dangantaka ne ta kasuwanci da ƙasashen Afirka duk da irin wato kaka gida da ƙasashen China da Rasha suka yi a nahiyar. To amma yanzu za mu faro da abin da ya shafi siyasa a Najeriya, inda a Najeriya aka fara fuskantar rabuwar kanu a tsakanin 'yan majalisar dattawa a game da gyaran fuska ga tsarin mulki a kan batutuwan da suka shafi samar da 'yan sanda na jihohi da kuma mai da ƙasar bisa tsari na shiya-shiya. Aikin da kowane wato daga cikin 'yan majalisar ke farawa ba a kai ga kammala shi ba. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Akwai batutuwa da dama da 'yan majalisar ke son yi masu gyaran fuska, to sai dai guda uku ne suka fi ɗaukan hankali a yanzu. Batun baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu da na federaliya, wato gwamnatocin shiya-shiya da ake son bullo da su, da kuma 'yan sandan jihohi. Saboda hali na rashin tsaro da ke addabar al'ummar Najeriya a yanzu da ya sanya wannan batu ke ci gaba da amo. Amma tun daga farko daga taron bita aka fara samun rabuwar kawuna akan wannan batu a tsakanin 'yan majalisar, bayan da ɓangaren zartaswa ya nuna goyon bayansa na buƙatar kafa 'yan sandan jihohi, wanda dole ne sai an yi wa dokar 'yan sanda gyaran fuska. Sanata Ali Ndume ɗan majalisar dattawan Najeriya ne.
Maganan 'yan sandan jiha, ra'ayi sun bambanta a arewa, amma kamar mu mutanen Borno, mu ba ma goyon bayan state police. Me dalili? Ba wai police na yanzu ɗin sun kasa ba ne, yawansu ne bai isha ba, ba su da kayan aiki, ba su da bindigogi. Najeriya yanzu wanda muke da miliyan 230, police ɗinmu ba su kai 400,000 ba. A kara yawan police ya zamanto cewa police suna ko ina, za su yi aikin da aka san su da shi da, kuma za a samu wa matasanmu aikin su shiga su kare kasansu.
Ra'ayoyin 'yan majalisar dai sun zo ɗaya akan batun gyaran fuska ga dokar da za ta tabbatar da 'yanci ga ƙananan hukumomi. Sanata Kawu Sumaila ɗan majalisar dattawan Najeriya, wanda ya kai ga gabatar da ƙuduri kafin ma a zo kan gyaran fuska ga tsarin mulkin Najeriya akan wannan batu, ya bayyana dalilansa.
Na farko shine a inganta harkar ƙananan hukumomi, a dawowa da local gamman haƙƙinsu, a ringa ba su kuɗinsu, a kuma yi cikakken zaɓe wanda mutane na daidai wannan level ɗin za su je su tsaya zaɓe a wannan yanki nasu, domin su suka san matsalar kansu. Abin da ke faruwa na gwamnoni suna tare kuɗi, suna kuma naɗa mutanen da suka ga dama a kan kujeru na ƙananan hukumomi, abu ne gaskiya da ci gaba da shi yana wahalar da mu, musamman a arewacin Najeriya.
Akwai dai sauran batutuwa da dama da 'yan majalisar za su yi muhawara a kansu, ciki har da batun nan na raba Najeriya zuwa wasu ɓangarori domin kowane ɓangare ya kasance mai cin gashin kansa. Wato ana son a rage ƙarfi kenan a gwamnatin tsakiya, wanda shi ma 'yan majalisar suka rabu a kai. Samun bambancin ra'ayoyi a baya da ya kawo cikas ga aikin gyaran fuska ga tsarin mulkin Najeriya. Dr. Faruk Bibi Faruk masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Shi wannan canje-canje da ake tunanin za a yi a tsarin tafiyar da Najeriya, musamman abin da ya shafi tsarin 'yan sanda raguwan, wato yana da bambance-bambance saboda ita kanta Najeriya bambancin ta yana da yawa. Sannan kuma a ƙasar gaba ɗaya akwai ƙabilanci da bambanci da yawa da sun tabbata, musamman a yadda ake tafiyar da siyasa, yadda ake tafiyar da rabon arzikin ƙasa da sauransu.
Duk bayan shekaru 4 ne da 'yan majalisar ke wannan aiki na gyaran fuska ga tsarin mulkin Najeriya, aikin da ke laƙume kuɗaɗe masu yawan gaske, amma a ƙarshe Ko dai 'yan majalisar su gaza kammala aikin, ko kuma 'yan majalisun jihohi su ƙi amincewa da gyare-gyaren da aka yi. A wani ɓangaren ma shugaban Najeriya ya yi ƙememe ya ƙi sanya hannu a kan gyaran fuskan da aka yi a kan sauye-sauyen da 'yan majalisar suka yi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin birnin Yamai ne suka ɗauki mataki na haramta shigowar masu amalanke da raƙuma waɗanda ke shigo da itatuwa da maciyayi suna saidawa al'umma a cikin birnin. Hukumomin da sun ce sun ɗauki ƙarin matakan tsaro ne a yanzu a matsayin rigakafin afkuwar duk wani shiri na kawo hari na ta'addanci a daidai lokacin da birnin ke fuskantar barazanar hare-hare daga 'yan ta'adda da ma wasu na ƙasashe daga ƙetare. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari.
A cikin wata sanarwa ce da magajin garin birnin Yamai ya fitar, ya nuna damuwarsa game da barazanar tsaron da ya ce fadar gwamnatin ƙasar ta Nijar na fuskanta da kuma buƙatar ƙara ɗaukar matakan rigakafi na hana afkuwar duk wasu hare-haren ta'addanci waɗanda ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke neman ƙaddamarwa a birnin, kamar yadda suka bayyana a cikin wata sanarwa da suka fitar a bayan hare-haren ta'addanci na baya-bayan nan da suka kai a birnin Bamako. Akan haka ne ko baya ga matakan binciken motoci da sauran ababen hawa da ma ƙara baza jami'an tsaro a cikin birnin na Kaftan Salma, magajin garin birnin Yamai ya ɗauki matakin haramta shigowar masu amalanke da raƙumma da ke shigo da itatuwa da ciyawa da sauran kayayyaki a cikin birnin na Yamai. Kuma Malam Abdu Neno Gajango na ƙungiyar mutan karkara ta FENAP ya ce matakin yayi daidai.
Matakin da gwamnati ya ɗauka yana da kyau. Kaga a Diffa yanzu haka suke yi. Wani lokaci in ka gansu sai ka ce masu sai da icce ne. Kuma duk abubuwan su sai su ɗoro su bisa jaki, bisa wani abun da ba za ka yi tsammaha ba. Kenan hakan matakin da gwamnati ya ɗauka. Kuma muna ba da galgadi ga waɗanda abun ya shafa su yi hankali, inda an ce maka mataki ne da aka ɗauka bisa kan tsaro, to babu wasa a ciki.
Hukumomin birnin na Yamai sun sanar da ware wasu wurare na musamman a bakin garin birnin na Yamai domin baiwa mutan karkarar damar ci gaba da gudanar da waɗannan sana'o'i nasu. To sai dai daga nashi ɓangare Malam Jibba Banya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar mutan karkara ta Plateforme Paysanne, nuna rashin jin daɗin sa yayi dangane da ya ce mahukunta sun ɗauki matakin ba tare an tuntuɓi ƙungiyoyin mutan karkaran ba.
Da shawara nan da nan sai ka gani labari ya je ko ina. To amma faram haka abin ya zo, wata rana sai ka gani talka ba zai gane matakin ba, sai ya taka doka. In ya taka doka kuma, nan da nan sai doka ya buge shi. Magajin gari muna so wallahi taro da shi don mu ma mu kawo namu gudunmuwa.
Kazalika hukumomin birnin na Yamai waɗanda suka ce suna da bayanai da ke nuni da cewa wasu ƙasashe masu neman yi wa Nijar ɗin zagon ƙasa haɗin gwiwar da waɗansu na cikin ƙasa na shirin ƙaddamar da waɗansu hare-haren ta'addanci a birnin. Akan haka ne suka yi kira ga al'umma da su ba da haɗin kai ga jami'an tsaro wajen sa ido kan duk abubuwan da ke zuwa suna zauwa. Kuma Malam Rabi'u Habila na ƙungiyar AJES ta matasan IS ya ce a shirye suke su ba da wannan haɗin kai.
Kuma kada mu yi tsammanin cewa tsaron ƙasa ya rataye ne a kaɗai iya wuyan su waɗannan magabata ko kuma su jami'an tsaro. Kowane ɗan ƙasa yana iya zama jami'in tsaro a huskashi, musamman matasa a mai da hankali ƙwarai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma taimako ne babba zuwa ga ƙasa da kuma kwanciyar hankalin ƙasa.
To sai dai Malam Kakatu da wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na ƙungiyar Alternative a birnin Yamai ya ce akwai buƙatar mahukunta su kiyaye haƙƙin jama'a wajen aiwatar da wannan mataki nasu.
Muna fatan wannan abun an yi shi ne don ciwo matsalan tsaro, kuma abu ne zai ma al'umma ƙasar Nijar gaba ɗaya amfani. Dan kar mutane su gama su ce kaza ana zargin kaza da kaza shine abin da bai da kyau. A matsayin mu masu kare hakkin bil'adama, a yi tsara ana diba kan gatari. Kasan masu raƙuma, masu ambaleke da wane ne, bayan Allah wayannan mutane wanda su ma neman abincinsu ne suke yi.
Ya zuwa yanzu dai mahukuntan birnin na Yamai sun baza jami'an tsaro a wurare daban-daban inda suke ci gaba da gudanar da binciken ababen hawa, binciken da ke gudana ya zuwa yanzu a cikin kwanciyar hankali da lumana. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa.